Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. Peter Obi ya saki sabuwar magana da ta girgiza 'yan Najeriya. Peter Obi ya ce gwamnatin Tinubu ta jefa mutane cikin wahala da ƙangin talauci fiye da yadda ake tsammani. Obi ya ci gaba da cewa tunda shugaban ya hau, ƙasar da 'yan ƙasar suka shiga cikin wani hali, rayuwa ta yi tsada, talaka ya rasa in abin da zai ci da inda zai zauna. Rayuwa ta yi tsada, kullum kayan masarufi ƙara hauhawa suke, amma duk da haka gwamnati ta yi shiru, ta yi halin ko in kula. Duk da haka neman fafutukar shiga zaɓe na gaba take yi. Yadda duk da ta san yadda mutanen Najeriya suke ciki, shi isa muka ga za mu yi amfani da wannan dama a zo a haɗu da mu don mu gyara Najeriya. Obi ya ci gaba da cewa ba za mu lamunta ba muna 'yan ƙasa mu ga ana zaluntar 'yan ƙasa mu mu shiru, don haka ko da za mu ba da ranmu sai mun fito mun yaƙi wannan al'amari da gwamnati take sa mutane a ciki. Shin abin tambayar shine, Tinubu zai ci gaba da yin martani ko zai ci gaba da yin shiru? Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar ku manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, ku yi mana like da share domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.